UG Channel TV, ku danna subscribe domin samun karatukan Sidi Uzair Badamasi da ma sauran abubuwa. Kar ku manta, UG Channel TV.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. To insha Allah muna cikin الدرس 48 ne ko? Darasi na 40, na 48, wanda ake kira da arida. Jiya mun faro magana a kai, muka tsaya a wani hadisi ne? Na'am? Mun juya shafin baya jiya? Na'am. Yake cewa yana magana ne akan al'amuran abin da ya shafi rida, yarda da hukuncin Allah. Jiya an kawo misalai kala-kala akan abin da ya shafi ita yarda da hukunci na Allah maɗaukakin sarki, ko da yadda Allah ya yi ka, ko wani nau'i na abu ya samu mutum ya zama ka gamsu, ba za ka zargi da Allah ta'ala cewa ko ya zalunce ka ne ba. To shi yake ce mana wa alam, ka sani, anna martabatar rida, ita mataki ko matsayi na mutum ya zamo mai yarda da duk abin da Allah ya masa. Kaga wannan yayi kama yayi daidai da wancan la tuqaddimu bayna yaday Allah. Haka Allah ya tsara kawai. A wa qadara rabbuka alla ta'budu, kamar yadda je maka kawo, illa iyyahu. Allah ya hukunta kanka bauta wa kowa in ba shi ba. To mutum ya je ya gamsu da wannan, bai da abin bauta sai Allah, sai ya bibi kuma ya ji me bauta ne. Anna martabatar rida ɗin nan min thamaratil mahabba. Martabatar rida tana daga cikin thamaratil mahabba, abin nan natija, ko suna faɗa da wasu ce tashe, amma tashe ba dukan bahaushe ne zan tashe ba. Kamar a ce idan ka shuka barkono, in ya fito, in yi 'ya'ya, 'ya'yan su ne kamar an fi kiran da 'ya'yan bishiya da samara. Amma samara duk wani abu wanda za a yi shi a tare da ya samar da wani abu, abin da ya samar din to shi ake kira da samara. To san Allah, soyayyar Allah ita take samar da yarda ga Allah maɗaukakin sarki. In kana son Allah, sai ya zama duk abin da Allah ta'ala ya zo, in dai daga Allah ne, mutum yana karɓarsa ba tare da ya samu damuwa tattare da shi ba. To shine ya ba mu misali, yake cewa tana daga cikin natija ta soyayyar Allah, mahabba ilahiyya kenan. Haka yake? Yawwa. Yawwa, yana ke cewa mana wa tariqil tahsiliha, hanyar da ake bi a same ta ita da daɗin kenan, shine ce as-sa'i fi tahsilil mahabbatil ilahiyya, shine kai komo wajen samarwa kai soyayya ta Allah. Ba wai ka samarwa kanka Allah ya so ka ba, a'a, kai ka samarwa kanka, ka saba kanka da ƙaunar Allah da san Allah. In ka samarwa kanka san Allah bi dawami zikiri, ta hanyar dawama a ambatan Allah, wal fikri, da tunanin Allah, wasa'irul umuri, da sauran abubuwa da ake yi wanda zai karkatar da hankalinka zuwa ga Allah, ya ce allati taqwil mahabbatul ilahiyya, wadda take ƙarfafa mutum soyayya ilahiyya. To wa'annan su ne suke kai mutum ga kai mataki ya zama a radin bi qada'illah wa hukumihi. Misali kaman a ce, kaman kalmar da na kawo ta je da Imam Ali ke cewa radina qismatul jabbari fina, radina qismatul jabbari fina, mun karɓi ko mun yadda da karaban da Allah aljabbari yayi fina cikin mu. Ka gani ko cewa lanal ilmu wal juhali malu, lanal ilmu walil juhali malu. Mu aka ban mu da al'amuran ilimi, jahilai kuma suka rungumi yawwa dukiya. To ta inda bambancin yake shine yake cewa mafi yawa ana kawowa batun kamar ta'alimin muta'allim ya kawo wannan baitin a cikin ta'alimin muta'allimi tariqu ta'allim. Ina mala excellency su ne saurawa. To ya ga wannan baitin cewa radina qismatul jabbar a falalar ilimi, in an a wajen faɗin martaban malamai, girmama malamai. To shine sun kawo radina qismatul jabbar fina Zaga malami yana ta abin gannan, to kuma hakan take. Neman ilimi tabbas fifita harkar ilimi ita ce ta cancanci da ba, amma ilimin fa wancan na hakika wanda Allah yake cewa innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Mu an ba mu tsoron Allah, mun yadda da wannan, mun gode wa Allah da ya mana wannan, ya zaɓe mu da tsoronsa. Wawaye su kuma suka ɗauki tsoron dukiya da amana suke tsururi. Idan wannan Allah ne ya ce ai kaza, wannan kuma ɓangaren da ake samu dukiya suka ce ba sa so. Kamar yanzu in mutum ya ce zai addini, zai iya fuskantar kora daga ai ma'aikata, a riƙe maka albashi, a yi waye a yi waye. To idan ilmu ɗin wancan Allah ya taimake kana daga cikin wanda Allah ya azurta da wannan ilmu ɗin, wanda da shi ne ake samun khashiyatullah, ko baka lura ba, to zai zama ka zaɓi wannan ɓangaren ibada Allah akan wancan. Ba a bibita dukiya akan al'amarin Allah ta'ala. Kamar yadda ga ka cuka harka a haka take a yanzu. Ai yan harka da dama gaji suna shan wahala. Wani ma yana cikin aikin ne, kamar musamman da yan uwana farko farkon bayan nan, za ga wani yana da dukiyarsa ne ma, ko a gidansa a ƙwace, ko kana da mata a ƙwace, ko kana da budurwa a ce an hana ka, ko duk wasu nau'in abubuwa daban-daban, yan uwa sun kau da kai a kansu. To wannan shine tambarin da Imam Ali ya faɗa. Duk mutanen mu mun yarda daban da Allah ya mana. Tsoron Allah ne gaban mu, ba dukiya ba. Wanda ba su san me suke ba, su ne ba su san Allah ba, su ne suke runguman a ce dukiya ta zamo ta wuce musu gaba. To ya ce wata da buru fi anna adamur rida laysa lahu natija. Wata daburu, mutum yayi tadabburi a cikin cewa rashin rida laysa lahu natija. Duk mutumin da bai da rida, bai da yadda da Allah, to rashin wannan rida din ba wata natija da yake samarwa mutum. Wa kadhalika sakhtu alal qada'i, haka nan fishi akan wani hukunci da Allah ya yi maka. Hukuncin nan a jikinka ne ko hukunci ne da ya shafi a ibadat. In aka ce qada'i, yana ƙarƙashin wancan aya, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. To in aka yi maka hukunci ilahi cewa a doron shari'a haka ya kamata ka yi, to ka ji ka yarda da wannan, kuma kar ka yi fushi. Allah ne da manzon Allah, ko mu yanzu kamar da ce muna da hanyar practical, jagora ya maka hukunci sai ka ji baka yadda ba, ko kuma ka fusata, to baka da wannan rida ɗin ta Allah madai. Tun farko ma kenan baka yadda ma da shi jagoran ka ba ne. Amma mutum ya yadda yana bin, kana bin sa ne a madadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba an ce al ulama warasatul anbiya ba? Tun dai kana bin sayyid ne a matsayin madadin manzon Allah kake bin sa. Akwai wani abu da manzon Allah yanzu maga la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi ko. To in mutum ya zama har su sai za su yi magana ka ce a'a, to kana gwada kenan cewa baka yadda ba da shi a matsayin jagora. Ko in yi maka wani hukunci sai ka ji ka fusata da wannan hukunci, alhali wannan duk ba ɗabi'o'i ba ne na muminai. To rida, in mutum ya samu rida, to zai zama bai da wani matsala. Daman yarda wa muke nema a harka gaba ɗaya? Ba yarda Allah ba. Kaga baka da wani a business naka da kaso kake so ka cin masa, wanda in aka yi hukuncin ya taɓa wannan business ɗin naka, ka ce ayya, an samu matsala, ai harka sai dai a bata. To kaga mutum ya samu matsala a rayuwarsa ko? Ba mu da wani business dama a harka amma na neman yardar Allah ta'ala. To wani lokacin ma yardar Allah ta fi samuwa ta abin da zai baka jin daɗin sa ko? Da aka ce kutiba alaikum alqitalu ko wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an huwa wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. To wannan al'adan Allah ne da manzon Allah da kuma jagorori na Allah ta'ala. Za a ma abin ba lalle ne kai ka ga abin yayi daidai tunanin ka ba, kuma shine daidai din. To haka to yake ce mana a menene falqada'u, haka ne? Falqada'u wal qadaru, hukunci da kaddara. Wancan hukunci kenan ko? Da kuma kaddara, da kaddara. Kaddara da hukunci suna kamanceceniya. Allah ya hukunta Ali za a bi bayan annabi, ya kaddara kuma wanda ya biye shi shine dan aljanna, ya samu kyakkyawar kaddara. Ya kaddara kuma wanda ya ƙi min Ali shine dan wuta, shine mummunar kaddara. To wannan mummunar kaddara, shi wancan da ya bi wancan shine ya zaba kansa, wanda ya ba Ali kuma shi ya zaba kansa kyakkyawar kaddara.
Cewa kai imani da Allah, an tu'mina bi qadrihi, ko aka ce wa khairihi wa sharrihi, hadisi ne ka kai imani da kaddara Allah, sharrinsa da alherinsa duk suna nufin alherin na Allah, kai alherin sharrin ma na Allah. Shine in ka samu kanka ba a tafarkin Allah ba, Allah ne ya kaddara maka kawai, kai ba za ka bi shi ba. In ka samu kanka kana bin Allah, Allah ne ya kaddara maka kai mu'mini ne mabiyin Allah. To ba haka ba ne ba, ƙarya kuke yi, ba haka ba ne ba. Allah ya kaddara ga hanyar da ya ce in ka biya kaddara ma aljanna zaka, ga hanyar da ya ce in ka biya riga ya kaddara ma wuta zaka, amma ka zaba. Wa hadainahu najdain, haka ya ce. Sannan mu muka halarci mace muka bashi zabi, imma shakiran wa imma kafura, ko ya zama shakiru ko ya zama kafiru. Ganin dama mutum ne, Allah ya baka wannan zaɓin. To saboda haka ba da za a yi kafiri ya ce Allah ne ya kaddara masa ya zama kafiri, shi ya zaɓa kan hanyar kafirci. A gani ko? Haka kuma ba da za a yi ɓangaren mumini a ce shi kafirin ya ce kai ma idan Allah ne ya zaɓe ka ka zama mumini. Ba haka ba ne ba. Allah ne ya gwada hanyoyi guda biyu, ce duk wanda ka bi wannan inda za ta, wannan kuma inda za ka, sai ka bi, sai ka ce wannan da ya nuna maka hanyoyin guda biyu shi ya maka keta. Mutum ne a bakin titi a tsaye, sai ka ce masa da Allah zan je gidan malam wane ne, ko sai ka bi, ya ce wannan ita ce hanyar gidan wane wane, nan kuma in ka bi wani mahaukaci ne an yi shi zama ka da an ba abin da nan ya ce ha mahaukaci mu ai ina bari mu bi. Sai ka bi, sai ka haɗu da mahaukaci ya caskara ka, sai ka ce sai ka da ka ce ya cuce ka. To haka mabiya hanyar banza in suka ce Allah ne ya kaddara musu, haka suke nufi da Allah. To wannan abin da muke nufi a nan, mu fahimci wannan karantarwa ta albaiti, karantarwar sai kuma ko cewa ƙada'i na Allah abin da ya hukunta ya ce a yi, ƙaddara abin da ya ƙaddara bayan hukunci. In ya hukunta kaza ka ai kai, to wannan ƙaddara da ya yi, wani wanda ya yi kaza ɗan wuta ne shi, to ka zaɓa kanka mummunan ƙaddara, haka Allah ya ƙaddara. Haka kuma in ya ce a yi kyau kai, to ka zaɓa kanka kyakkyawan ƙaddara. Wannan zaɓi yana a hannunka. To shine batun da muke a nan gudu yake cewa da ƙaza'i da ƙaddara lan ya tagayyara ko min ajalihi, wa da ƙaza'i da ƙaddara lan ya tagayyara min ajalihi, ba sa canzawa dan shi shiwa fishi da ƙin yarda ɗin. An lura? Kaga a baya ka mana batun, na'am? Eh, a baya ka mana batun abin nan adamun rida laysa lahu natija wa kadhalika saqtu ala alqada'i. To da adamun rida da saqtu din, to da su ake magana cewa a kaddara fal qada wal qadar ko lan yatagayyara min ajlihi, ajali saqti ko ajali adamun rida, ba a canza ma saboda an ce wannan gashi nan. Yanzu misalin wancan mutumin da ya ce da bakin fata nan da yake dawafi yake ta ibada a Maka, ya ce kai an yi ka baki kake ta bauta Allah, ce shi wallahi da shi ne baki ba zai bauta Allah ba. To inda wannan bakin ya ce shi a ka ban sata amsa, wallahi na daina daga yau, ko sai ce shi ma ya daina bauta Allah tunda baki ne shi, sai radda ya koma balarabe, yaya zai koma? Kaga fushinsa ba zai sa a canza ba. To wannan dan misali ne na ba mu dan mu gane abin da ake nufi. To rashin yardan ba zai canza kaddara da qada'i ba, da hukuncin kaddara ba. Walan ta tagayyara ko awda'u masna'il wujudi li tasliyati qalbihi, ba za a canza awda'u masna'il wujudi ba. Ajiye ajiye awda'u, ajiye ajiye. Misali, shi ba dan Afirka aka yi shi ba, dan Afirka ma dan Najeriya, dan Najeriya ma dan Kano. Sai waye gari ya ce shi ya fi so a ce a cikin Madina aka yi shi. Sai yake ta jin haushe, shiga damuwa, ce aka yi ce haba, shi Allah ya rasa inda zai yi ni sai nan, duk inda ya zaga a damuwa yake. Ya yarda Allah ne shi a nan, amma me yasa Allah ya yi shi a nan? Da Allah wannan zai sa canza sai gan shi ya zama Madinau, dan Madina. Yawwa, to kaga ba zai yiwu ba. To shine abin da shi ma yake kama da cewa idan mutum yayi hakan ba zai canza hakan ba saboda litasliyatil qalbihi, dan a rarrashe shi. Allah ya ce Allah sarki, Madina ka fi so, eh, to shikenan, sai a samu wata hanya sai a mai da kai, sai ganka Madinau.
Da gidanku da iyayenka da duk 'yan uwanka, yanzu kun dawo Madinawa. Ce ya haƙuri, abu mu san baka san zaman Najeriya ba, muka yi ka a Najeriya. Ya gama zai yi Allah ya maka ba. Li tasilati qalbika, saboda a rarrashi zuciyanka. A walan yatarattaba ala qalaqihi wa ittirabihi min alqada'i siwa tadyi'il umri wa dhahab al-barakati alwaqti. La ilaha illa Allah. Yace walan yatarattab ala qalaqihi, ba abin da ya ƙunshi wannan qalaqihi, mita, ita mita, ita maganganu, shi an yi shi baki, an yi wane ne ɗinsa ko baka ruwa, shine qalaqi. Ka gani ko? Wa ittirabihi, da kuma abin nan, menene, girgiza, tashin hankalinsa, ya damu, dole ma a yi canji, shine ittirabi akan ya canza min alqada'i, daga wannan hukuncin da aka yi masa. Misali, in ka san qada'i daban ko na hukunci da kuma kaddara, to shine suwata da yin umri, ba abin da zai masa sai dai ya hasara rayuwarsa. Tadyi'ul umri, zai tozartar da rayuwarsa ne gaba ɗaya. Wa dhahabil baraka, barakatul lokaci, kuma ya tafi da albarkar lokacinsa. Maimakon ya amfani lokacinsa ya gode wa Allah, ya bauta wa Allah a duk yanayin da yake a ciki, sai ya samu damuwa akan cewa shi yanzu Allah ya yi shi a wani nau'in mutum na daban, saboda haka bai yadda ba, ko ya taso cikin rashi na kuɗi ko wani a makamancin haka, ko ya taso a cikin baƙaƙen fata, shi kuma balarabe ya so ya gan shi, ko kuma an yi shi kaga hancinsa, hancin kowa a miƙe ɗoɗar, amma nawa ya tsuguna, ko sai ce shi so yake shi ma ga hancinsa irin na kowa, in ma baƙin ne to ai da sai a ɗan miƙe min hanci na ɗor, a miƙe ɗoɗar masu kyau, ai kaza kaza, ba ka lura ba. To duk ya damu kansa da irin wannan. To wannan kawai ya hasarar, yana hasarar rayuwarsa ne da albarkatu kun lokaci da ya samu, maimakon ya amfana da shi wajen bauta Allah, ko baka lura ba, sai ya zo yake tadayi'i na rayuwarsa gaba ɗaya. To wannan da shine, na san an gane me ake nufi ko? To ya ce ala talibi martabatin rida, ya hau kan mai neman matsayi na ya samu kansa a matsayin wanda suka yarda. Ɗalibi martabatin rida, an gane, ya hau kan mai neman matsayi na rida an ya ta'ammala ayati wal akhbar, ya je yayi nazarin ayoyi wal akhbar da hadisai allati tatahaddasa an rif'ati wa sumuwi martabati ahli bala'i. Ya je ya bibiyi ayoyi, shine ta'ammuli, nazari, ya bibiyi ayoyi, ya yi tsokaci a cikinsu, wal akhbar, da kuma hadisai. Na ce idan al akhbar ya zo bayan hadisi, ya tashi daga labaran duniya ya koma hadisan manzo Allah. Inda aka ce aya, aya to al akhbar, to ana nufin ayoyi da hadisan manzo Allah kenan, shine akhbar a nan gurin. Allati tatahaddath, waɗanda suke yin magana an rifi'ati wa sumuwi martabati ahlul bala'i, akan ɗaukaka da sumuwi da ci gaban martabati ahlul bala'i, martabar ma'abuta jarrabawa, wanda Allah ya jarraba da wani abu. Ai na san sosai masu taɓa faɗa cewa jarrabawa ne Allah ya yi ka a cikin baƙin fata, kuma ɗaukaka ce. An lura ba an ce kaman abin daga cikin abin da Iraniyawa suke yi, ko barkwanci ne ko meye, irin yawan zolayan baƙin fata, ko an taɓa jikinka a ce kai ashe baya fita, ana ɗauka yana fita. Ko wata rana an ce wani bawan Allah ne suka je Iran, wani ba Irani yake ce musu, ko kuma yasa duk 'yan Afirka aka yi muku hancin ku duk aka an taɓa yi ko hancin ku duk ana yi. Shi kuma da ya tashi misali, shi ma sai ɗan miƙe ce, ko me yasa duk Iraniyan aka muku ɗawon ku ana ne ya tura shi da irin ɗan rahan nan ne mai kuma amma abu zai mai da radi da yanzu yanzu ni ne yake, kuma yasa duk Iraniya ba ku da maɗaurawan da duk ɗawan ku ana, ko baka lura ba, shi ma wai ya rama, ko baka lura ba. To irin waɗannan jarrabawa ne in aka yi ga abu a 'yan fata.
Gajiyayyu